An soke lefe a Kano. To, an soke lefe a Kano, an soke kayan ɗaki ne? Don wallahi tallahi ka zo ka aure ni, kuɗin sadaki kawai zaka bayar. Haka zaka gani tsigau tsiyau, daga ni sai kayana kala biyar a jaka za a kawo ma. In kana da katifan gwauranci mu kwana a kai, in baka da shi kuma mu kwanta akan tabarma. Ai kuma wallahi in na haihu ba zan shayar ma da ɗanka ba. Musulunci ai bai ce in uwa ta haihu dole sai ta shayar da ɗa ba. Kuma ba zan dinga ma girki ba. Ai tsantsan musulunci za a yi. Wallahi samarin Kano wai sai aure suke yi, an soke lefe. Ai ba wai aure ba ne don an soke lefe, maganan ciyarwa ake yi na yau da gobe. Allah ya sa ku iya ciyar da iyalanku. Ba wai kun ga an soke lefe ba, ai ba baban yarinyan ba ne zai dinga muku cefane. Kai, mu ma dai Allah ya sa a soke lefen nan a Kaduna, don samarin Kaduna tsoron aure suke yi. Mu samu mu shiga daga ciki. Kuma wallahi in na aure ka baka isa ka dake ni ba. Ai musulunci bai ce ka daki matarka ba, da hannun riga zaka dake ta. To wallahi baka isa ka dake ni ba. Sai a Kaduna jiya yau. Dan Allah da gwamnan Kaduna zai je ya sauke mana lefe mu ma. Ya ce dun samarin Kaduna su samu su shiga. Ni ko ba za a ci da ni da yau da gobe ba fa. A kawo ni da gara na, an kawo ni da gara ma a dinga cin garan da kaɗan kaɗan har Allah ya hore mai. Allah ka aurar da mu a Kaduna. Kaduna dai muna hannu Allah. Don saboda wallahi duk mata Kaduna yanzu mun yi yawa, mun kusa kamo matan Kano yawa. Gwara su yanzu an soke lefe suna auruwa. Haka ƙawata jiya a Kano ta kiran ta ce wai ranar Juma'a aure a masallacin unguwarsu mata 33 aka aure. Ta ce yadda ki ji an haɗa suna Ummi, Fatima, Zainab, Khadija, mata 10 ce waliyansu su shaida an ɗaura aure. Duk ina aka ce za a yi da ɗaɗɗaya, wallahi sai aka yi isha na ɗaurawa. To Kaduna wallahi Masar Juma'an mu da ta wuce a masallacin unguwarmu ba a ɗaura auren yarinya ko guda ɗaya ba saboda laifi. Wallahi mu ma a taimaka a soke lefen nan. Kai, Allah ya aurar da mu matan Kaduna. Bidiyo?
Eh, hoton ba zai yiwu ba haka.
To a cire a bidiyon mu.
To ai bidiyon nake in cire hoton a ciki.
Au. A cire shi a bidiyo.
Ƙanzuwa ko me?
Ƙazuwa.
Kirci? To ke kuwa sati 3 ba wanka dole. Sanyi.
Wallahi. Ga sanyi ta ina mutum zai yi wanka da wani na kwana.
Ok, wanka ba a yin shi kawai. Yan satin ki 3 ke ba kya jin warin jikinki?
Wallahi ba na wari.
To gashi ne ya susa ki ko ina kamar kirci.
To ai ba susa ba ne. Kawai dai kuɗin ne nake gogewa.
Wani kuɗi? Mu gani?
Allah ya azurta mu.
Yawwa, na haɗa.
Ka haɗo min da 200 na da yake hannunka.
Me?
Da 200.
Waye shaidan ki na ɗaukar miki 200?
Allah.
Kin gama komai.
To a haɗo min da ɗari biyu na.
Cike? Dan ubanki, da izinin wa kika fita?
Da izinin
Da izinin Allah. Ku ta mambara wannan ta kashe mai.
Ai wallahi ba abin da sai iya da ita.
Ci oke. Kai mata sai.
Da izinin Allah.
Kin fita baki tambayi mijinki ba, wai kin je kin dawo wai yana ɓata ke. Da izinin wa kika fita? Ce da izinin To Allah cewa ki nemi izinin mijinki.
Sai da izinin Allah. To ita kuma ko Allah ne ya bata dama ta fita.
Kai mata. Duk yadda ka Duk yadda ka ɓullo wa mata ai.
Ka san sai Allah ya ma dama kake komai. Mata na duniyarsu. Mata na sha'ani.
Wallahi.
To ka haɗo min 200 na, ina so na je unguwa.
Da 200 ina za ki je? Da 200 zamanin yanzu da
Zan je Murtala Square.
To ai zuwa ma kawai 300 ne.
Mu kuwa bakin gate muka tsaya muka gani mun je Kaduna. Ko in je Shoprite na Kaduna.
Na Kano dai sun tashi sun kwashe kayansu.
Allah sarki. Kuma yanzu aka dinga ganin suna zuwa nan.
Eh mana, ai to.
Ɗaukan hoto.
Ɗaukan hoto.
Dama saboda hoto ne wancan suka rufe.
To ba a ciniki dai a
Ba a ciniki dai a shiga gama budurwa ta yawan daga bidiyo take. Su siyi biskit guda ɗaya su fice. Kano ana yan packaging sun yi yawa wallahi.
Wallahi.
Amma Kaduna ina ga sai sun nemo kayan ƙara saboda 'yan ƙarya.
Kawai kowa siyayya yake zuwa yi.
To ai saboda 'yan ƙarya sun yi yawa a Kaduna.
Kawai saurayi banda bai da abinci, kuɗin abincinsa na sati 2 zai je ya kashe ki.
Kedi Malali Kaduna ai.
Kaduna, Kaduna garin kin zo na zo. A shanya wannan Predator da ka ɗan rage. Aka wa 'yan TikTok burga da su. Su sama ɗaya ne ko? Ba san shi aka yaka rage min ba.
Ai ko yana sa shi a TikTok ɗin bidiyon nan za ki sai.
Na ana ka sa shi a TikTok.
To.
Wallahi jiya ƙawata take gaya min saboda an soke lefe a Kano. Mata 60 aka yi aurensu a masallacin Juma'arsu na unguwa. Sai dai ta ce saboda limami ya taƙaita abin nan, sai dai ka ji ya haɗa mata 10 ya ce Ummi, Khadija, Hafsat, Nana. Ya haɗa mata 10 ya ce waliyansu su shaida an ɗaura aure. Ta ce saboda an soke lefe a Kano. Wallahi mu ma Allah ya aurar da mu. Kano dai duk sai raga musu ake yi, sai ragewa matan Kano suke yi. Wallahi mu dai Kaduna muna jin jiki, jiya yau ba abin da ya canza, sauƙi kawai sai Allah. Wallahi ina ƙara wata 3 ina jin wani dugu-dugu. Wallahi sai Kano. Kano zan wuce wallahi, na sani a can tunda an soke lefe kina zuwa ma samarin wawaki za su yi saboda an soke lefe a Kano. Haba. Mu muna zaton za mu yi aure tun 2020, gashi 2023 ya wuce, 2024 yanzu. Sai a 5 za mu yi aure, wallahi a wannan shekarar nake so na yi aure. Wallahi in ƙara jin wani ya ce na iya kunu. Duk wanda ya ƙara cewa na iya kunu, na ci kutumar bura uban kunu. Allah ya raba mu da kunu, tun da na taso a gidanmu ake shan kunu. Sai in yi aure in miji ya ce kin iya kunu. Wallahi in saurayi ne ma ya zo ƙofar gidanmu ya tambayi na iya kunu, sai na ci mai uwa daga ranan ba ni ba shi wallahi. Tambaya za ka zo ƙofar gidan, kin iya wainar kwai? Kin iya pizza? Kin iya snacks? Amma ka tambayi na iya kunu, na ɗebi kunu na watsa. Wallahi duk wanda ya ƙara tambaya na na iya kunu, sai na sa an datse mai wuya. Wai Allah ya raba mu da kunu. Ki bar kunu ki je gidan miji kunu? Ai kunu tsiya ce wallahi, kunu mugun tsiya ce. Kai, kar ku ji din ina zage-zage fa ina sambatu. Wallahi mijin aure nake nema. Duk wanda ya shirya kai ko tuwo ake ci a gidanka da safe da rana da yamma, wallahi zan ci in dai zaka aure ni. Kar ku ji ina zage-zage don Allah, kawai dai ina yi ne da wanda suke cewa an iya kunu. A bari mana a aure ki mana, ana son auren ki dole sai an tambaya ni. Kawai a aure ki, in kin iya kunu ma ya gani. In baki iya ba ma ya gani. Wai haka wata wani saurayinta ya ce wai kin iya kunu? Kawai ta dage ta yi yanda suka rabu. Wallahi yanzu yana zuwa ƙofar gidanmu. Ina ji tana cewa ta iya kunu sun rabu da shi, na koma gida na sayo kamu. Na dama kunu na kai mai. A yanzu ana wasa da saurayi ne? Daga cewa kin iya kunu kawai sai ki rabu da shi? Wallahi kina rabuwa da shi idan har unguwar mu ɗaya ne, sai dai ki gani da shi. Wallahi in siya mai riga, in siya mai wando, ya dinga wanka. Tunda dai mijin aure ne nake nema, ba wai mijin yawo a gari ba, mijin aure nake nema. Kina sakewa da saurayin ki in dai unguwar mu ɗaya ne, wallahi kin shiga uku. Gwara ku dinga kama samarin ku, duk sun ce kin iya kunu. Gwara ki je ko gida ne maman ku ta dama miki kunu ki bashi ya sha. Amma kawai daga kin yi kunu sai ki rabu da shi, wallahi in unguwar mu ɗaya za ki yi kuka. Za ki tashi a tutan babu, don ni wallahi riƙe shi zan yi ƙam na iya kunu.